Jama'a, mu gyara ɗabi'o'i, mu zam nagari, mai hattara, mu guje wa shiga dukan haɗari.
To, assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yan uwa masu kallon mu, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga wannan gidan TV mai albarka na Madubin Rayuwa TV, a cikin wannan shiri na Dausayin Malamai, inda cikin ikon Allah muka yi sarara, muka yi sadab, muka yi babban kamu, muka samu babban malami daga Biu a jihar Borno, Najeriya, wato Sheikh Abubakar bin Mustapha Biu. Akramakallah, muna maka barka zuwa wannan gidan TV mai albarka.
Barakallahu fi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To, cikin shirin namu na Dausayin Malamai, insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi rayuwar musulmi tsakanin riba da asara. Kamar yadda muka gaya muku, mun samu babban malami wanda kuma za mu tattauna insha Allah cikin abin da za mu kawo muku. To, akramakallahu, rayuwar musulmi tsakanin riba da asara, ya ake musulmi ya ci riba, ya yake kuma ya asara?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shi ɗan adam musulmi ya sani rayuwar da yake gani na duniyan, ya kamata ya san yaya rayuwar take, ballantana ya san ya ci asararta, ya yi ribarta ko ya ci asararta. Kar ya ga yana da shekara 40, kar ya ga yana da 50, kar ya ga yana da 60. Domin tunda Allah ya riga ce wal asri innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara. To ya gane ma tukunna ina asarar take, ballantana kafin tukuna ya samu yadda zai magance asarar ya ci ribar. Yanzu misali, galibin mu musulmai a yau mun ɗauka kawai musuluncin shine sallah. Wani baya tunanin akwai musulunci a kasuwancinsa, akwai musulunci a mu'amalarsa, akwai musulunci a rayuwarsa. Sai ya ɗauka shi kawai shi musulunci sallah. In azahar ya yi, la'asar ya yi, magariba ya yi, isha, asuba ya yi sallah. Wanda shi in ya ɗauka wannan ne kaɗai shine musuluncin, to shi a asara yake rayuwa. Domin ba shi salloli biyar ɗin nan yana minti goma goma ne, ka minti 50.
Minti 50.
Ka ƙara masa minti 10 na wuridi na bayan sallah, kenan kullum yana sallah awa 1. Kaga a shekara yana sallah awa 360.
Awa 360.
Awa 360 ɗin nan, in kai dividing nasu zuwa awa 24, kwana da ɗaya, zai baka kenan a shekara ibadar kwana 15 yayi. To in yi shekara 10 kenan ibadar shekara 150 kenan. In a kowane shekara ibadar kwana 15, shekara 2 fa yake da ibadar wata ɗaya.
Shekara 2 na ibadan wata ɗaya gabaki ɗaya.
To irin wannan, in ka ɗauki mutumin ka basa ya rayu shekara 63, ka cire masa shekarun kafin balaga, ka aza masa na bayan balaga, to mutum zai iya rayuwa shekara 63. To a shekara 63 ɗin ibadar shekara 2 yayi. To kaga idan mutum ya rayu shekara 63, sai je wajen Allah gobe kiyama ibadar shekara 2 yayi.
Gabaki ɗaya.
Gaba shekara 63 ɗin kenan, shekara 2 ɗin sunansa riba.
Riba.
Shekara 61 ɗin sunansa me?
Sunanta Asara.
Sunanta asara.
Kaga an yi asara kenan maimakon riba.
Yawa, to kaga an yi asara. To kaga sai mutum ya fahimci asara. To tunda na gane wannan asara ce, to sai tunani na biyu kenan, yaya zai ribaci 61 da ya rage.
ribaci wannan
Shi Ubangiji ta'ala ya dubi wannan al'ummar, sai ya ga muna da ƙarancin rayuwa. Ba irin al'umma ba ne da za su yi shekara 200, 500, tunda Annabi Nuhu alaihi salam kadai da awama shekara 950 fa yana wa'azi, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. To ashe tunda har ya yi wa'azi shekara 950, kuma mutane ɗaya ne yake ta maimaita musu kira da autuhum jahara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, shekara 950 yana zuwa wajen wa'azin Annabi Nuhu. Kaga kenan suna daɗewa a duniya.
Suna daɗewa a duniya.
To mu kuma kaga 50, 60 kaza. To sai Allah ya tausaya mana, yaya za mu ribaci rayuwar mu? Sai aka ba mu wasu abubuwa Dunkulallu masu riba.
Na'am. Na'am.
Abubuwa masu riba kamar daren Lailatul Qadr kaɗai in karaya kafi wanda ya ibada wata 1000.
Na'am.
Kaga wannan riba ce.
Riba ce.
Annabi ya ce in ka je kasuwa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, za a baka lada 1000.
La sharika lahu. Na'am. Na'am.
Kenan ka aikata lada daban-daban 1000, ka za a yafe maka zunubi 1000, za a ɗaukaka darajar ka aljanna 1000.
Na'am.
To wannan shi ma hanyar cin ribar rayuwa ne.
Riba ce. Wato dai musulmi ya fahimci rayuwarsa ibada ce.
Yawwa,
A kasuwanci, a mu'amala, a aure, a zamantakewa, duka akwai inda zai samu lada, gashi ya ji daɗi kuma zai samu lada.
yawwa, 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 haka ne, haka ne.
Na'am.
To shi da abin da yake nufi, ko da daidai lokacin da yake neman duniyar zai iya amfanuwa da shi wajen ibadarsa.
Na'am.
Akwai littafin da na karanta mai suna Al'asrul Qadim.
Na'am.
A mara lafiya ne yake layi yana karkarwa da zazzaɓi, yana son ganin likita. Kafin layinsa ɗin ya zo ya ɗauki ƙaramar Ƙur'ani yana karantawa.
Yana karanta shi yana ribatar lokacinsa kenan.
Kaga yawwa, wannan ɗan lokacin da zai jira likitan bari ya ribace shi.
Na'am.
Saboda haka idan mutum yana so ya ci ribar rayuwarsa ya kusanci malamai, akwai abubuwa masu ɗimbin falala da za a ce idan ka yi ibada kaza kana da lada, kyawawan ayyuka kaza, kamar sallar jam'i, sallah a jam'i za a baka daraja 25, 27.
Na'am.
Yanzu kaga duk wanda ya sallar jam'i na kwana ɗaya kaga yana da daraja na wajen kwana 27.
Duka dai rayuwar da ana abu a cikin riba ne.
Yawwa, kuma akwai laccar da muka taɓa yi mai taken hawwilil khasara ribhan, kamar yadda asara ya zama riba.
Na'am.
Annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama an kore shi daga Makka ya zo Madina.
Salam.
Ya zo Madina a ɗan gudun hijira, amma shekaru goma goma cif ɗin nan ya mai da wani asaran ta zama riba, ya musuluntar, ya karantar, ya ilmantar, ya kafa jami'ar musulunci wanda har yau ga ta nan ta kafu.
Na'am.
Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga prison. Da ya shiga prison bai zama ɗan ƙwaya ba, bai zama ɗan wiwi ba.
Na'am.
Ɗan shekarun da ya yi a prison ɗin sai ya fito yana annabin Allah kuma yana minista.
Na'am. Na'am.
Za mu duba Annabi Musa alaihi salam a ruwa, kai kawo tsakanin ruwa, kai kawo tsakanin kaza, amma daga baya sai da ya zama kalimin Allah.
Na'am.
Duk halin da ka tsinci kanka, talauci ne, arziki ne, mulki ne, ni'ima ne, a kowane irin hali addinin musulunci ya dace da kowane hali, kana iya ka cire yawa da kowane yawwa.
Na'am. Da kowane yanayi da kowane zamani. To bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokacin da za mu ɗaura, za mu ci gaba daga nan kuma za mu abina.
Matasa a nemi kuɗi na halal mai yawa. In aka nema kuma kar a yi wa Allah rowa, a taimaki addinin Allah da shi. Addinin Allah ba addinin talauci ba ne, addinin nema.
To barkanmu da dawowa a 'yan uwa masu kallon mu sauraron mu, kamar yadda muka dawo za mu shirin namu zai ci gaba tare da babban malamin namu da ya kamata Sheikh Abubakar bin Mustapha Biyu a wannan gidan TV na Madubin Rayuwa TV. A akramakallahu, kayan magana tsakanin yadda ake musulmi ya ci riba ya asara, watakila tun daga tasowa daga ƙuruciya, a girma, a yi aure, a yi ‘ya'ya, a hayayyafa, a tsufa, har a kai matakin da a je 60 a 70 da kake magana har abin nan. To kamar yadda kai magana akan matasa, akramakallahu, cikin maganganun da kai yawan cewa rayuwar matashi tana tasowa ne daga nagarta, watakila in aka ga yaron banza to dama an aka tsohon banza kai ma'ana dama yaron banza ne. To akramakallahu, ya mutum a matsayinsa na matashi zai ci riba wannan ɗan rayuwa har zuwa ya kai wannan shekaru daga 40 ya yi sama kenan ya ci ribar rayuwa?
Gaskiya ne, musulunci ya yi kyakkyawar tanadi wa matashi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari ya ga bai bar matasa a baya ba.
Alaihi wasallam. Na'am.
Don za ka ji hadisin da annabi ya taɓa cewa matasa, ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa.
Na'am. Na'am.
Amma ba za ta taɓa je ya ma'asharar shuyukh, ya ma'asharar kuhul ba.
Saboda matasan su ne gatan al'ummar.
Yawwa. Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zana mutum bakwai da za su shiga inuwa al'arshi, da ya ce al-imamul adil, shugaba adali.
Shugaba mai adalci. Na'am.
To kaga wannan dattijo zai iya zama shugaba, matashi zai iya zama shugaba.
Zai iya zama shugaba. Na'am.
Duk gabar da ya kira wanda dattijo zai shiga, matashi zai shiga. Amma matasan ko ya sake musu tanadin su, ya ce wa shabun na shafi ibadati rabbihi.
Sai ce rajulan na'am. Na'am.
Da matashin da ya taso da ibada, bai ce da dattijon da ya ƙarasa rayuwarsa da ibada ba.
Na'am. Na'am.
Sai ce shabun na shafi ibadatin, matashi da ya tashi da bautan Allah.
Na'am.
A ce majalisi na neman ilimin addini kai ne, hamsalawat kai ne, kwamitin masallaci kai ne, kwamitin da'awa kai ne, sharan makabarta kai ne, tallafa addini kai ne.
Na'am.
Ka yi amfani da ƙuruciyarka. Ai yanzu ga kanan kai matashi ka sassayi wayannan na'urori, ba wai wani ne baka ba, da kuɗin aljihunka.
Na'am.
Kuma kai ma karan kanka rayuwar langa-langa kake yi.
Haka ne.
To kaga wannan shine shabun na shafi ibadati rabbihi.
Na'am.
Kuma da annabi ya ce da wanda mace ta kira sa zatu mansibin wa jamal, ta yi masa ta yin zina, ya ce ina tsoron Allah, wannan matashi ne.
Matashi ne.
Don dattijo mai shekara 70 da atu imra'atu zata mansibin wa jamal, shi da yana fama da hawan jini da hayaniya. Sannan kuma rajulani tahabba fillah, duk matasa za su shiga.
Na'am.
Saboda haka ya ishi matashi falala da annabi ya furta ya ce shabun na shafi ibadatin.
Na'am.
Wannan ya nuna akwai wurin zama na musamman ƙarƙashin inuwar Allah a gobe kiyama na Jannatul Firdaus, wanda yud ne.
Na'am.
Matasa ustazai, matasa ahli sunna, matasa masu azumin Litinin da Alhamis, matasa masu kula da jam'i, matasa masu mutunta wa iyayensu, matasa masu ladabi wa iyayensu, matasan da ba su lalata 'ya'yan mutane ba, tunda ya ce da arhu imra'a zata mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah.
Na'am. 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 Kafullah. Na'am.
Matasan da abokantakarsu ba ta bangar siyasa ba ne, ba ta su fasa gidan wani ba ne, da tahabba fillahi ne, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi.
Suna son juna su alaihi wa tafarraka alaihi.
In sun haɗu a masallaci, in sun rabu, wannan ya je da'awa a Kwanga, wancan ya je Billiri, shine tafarraqa alaihi wajtama'a alaihi.
Na'am.
To wannan shine yadda ake son matashi ya tashi. Tasowar matashi da abin da zai lalata tarbiyyarsa yana ɗaukan wuri-wuri ne.
Na'am.
Amma babba abin da aka ittifaki da shi, abin da yake rusa rayuwar matashi, shaye-shaye,
Na'am.
bin mata, sannan kuma da ta'addanci, da kuma sharholiya da shagaltuwa da ƙuruciya da manta lahirarsa.
Na'am. Wato duk al'umma ta rasa wa matasanta kamar ta rasa gobenta ne.
Shine
Ya kasance suna abubuwan da bai dace ba, to kamar an rasa goben al'umma ba ta yi kyau ba.
ba haka suka ce ba, in kana son ka gane ci gaban mutane, ka kalli matasansu.
Na'am.
Yanzu Annabi Ibrahim, ai mu muna masa kallon dattijon musulunci ne, tunda ya rasu yana da shekara sama da 100.
Na'am.
To ka duba ƙuruciyarsa, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu Ibrahim.
Fatan. Na'am.
Tun yana saurayi din yana aibanta bautan gunki, yana da'awa.
Na'am.
To da ya tashi matashi da'i, sai ya tsufa yana annabi kuma da'i.
Na'am.
Mu duba annabi Muhammad sallallahu alaihi a ƙuruciyarsa don natsuwarsa har ana masa laƙabi da Al'amin.
Al'amin. Na'am.
Kaga da ya zo kuma sai ya tsufa kuma yana annabi salihi nagari.
Haka zo cikin sahabbai irin su Ibn Abbas da sauransu.
Yawwa, mu duba ma kamar Annabi Isa ma, shi tun ran da aka haife shi, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, tun ran da aka haife shi ya fara da'awar.
Kitaba. Na'am.
Kaga ya zo aka ɗaga shi sama yana ɗan shekara 33 yana da'awar.
Na'am.
In ya dawo ma zai ci gaba. Saboda haka idan farko ya yi kyau, to ƙarshe zai yi kyau.
Ƙarshe zai kyau. Na'am.
Ai shi yasa Allah ce tambayar da zai wa kafirai a gobe kiyama, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara wa ja'akum nadhir, da wata ayin da ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana.
Na'am.
Idan mutum daga ƙuruciyarsa zuwa shekara 40, in ya kai yana mutumin kirki, to ba zai canza ba.
Ba zai canza ba.
In ya kai ko yana mutumin banza bai gyara ba, da wuya ya gyara. Don hatta turawa kan suna cewa duk abin da mutum zai zama kafin ya kai shekara 40 yake ganewa.
Na'am.
Yanzu Dangote ya fara jin kamshin zai zama Dangote ne kafin ya kai shekara 40.
Na'am. Na'am.
To kaga duk matashin da ƙuruciyarsa bai yi kyau ba, to za a zo a gama da caca da karta, ƙarshe ko ba zai kyau ba. Saboda haka kowa ya gyara farkonsa don ƙarshensa ya gyaru.
To akramakallah, a guje kasancewar lokaci ya tafi gaba ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe, kamar yadda kai magana matashi zai zama kaza ya zama kaza. Wato dai wani lokacin zaka ga a gida ko a unguwa a yaro yana ƙiriniya ko yana wasu abubuwa, a masa fa ya ce a ku ƙyale shi zai daina zai daina.
Kuma kamar maganganun da ka yi nuna cewa ba yadda za a yi mutum sai dai girma ya lalace.
Eh, haka ne.
Galiban zai wuya a samu mutum a ce wani sai dai girma ya hankali daga baya lalace.
Ai wannan ma tunani ne bai ginu a kan tsari ba, wai a ce a bar shi zai daina.
Ba san manufar rayuwa ba kenan.
Yawwa, ba san manufar rayuwa ba, don in yayi da wanda ya fara baɗalar yau da wanda ya fara jiya, wanda ya fara jiya ya fi tsunduma ciki. Dimo kwanaki yana karuwa, yana daɗa dulmaya a baɗala.
Na'am.
In sigari yake sha kullum kara ɗaya, zai zo ya dafa biyu, ya zo ya da har yana shan kara 10.
Na'am.
Shi yasa ai za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu umurci yara da sallah suna shekara 7. Sai ya ce in sun kai 10 ba sa yi, bai ci a bar su su gyara ba, sai ce me?
Sai ce a dake su.
A dake su. In mutum ya balaga baya yi, kashe shi za a yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan tunanin musulunci bai yarda a bar mutum wai a ce zai gyara ba. Ana son ma ana ladabtar da shi, ana jan hankalinsa, yana ƙarawa ma, ana ƙarawa ne don a dawo da shi baya.
In yi ba dai a nusar da shi. Na'am.
Kamar hadisin da ya ce idan kana sallah mutum ya zo zai wuce, ka tare shi, ka tura shi baya. In ya sake zuwa, ka tura shi baya.
Na'am.
In ya zo na uku, falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan.
Ka yaƙe shi.
Ashe yawa ka yaƙe shi.
Na'am.
Saboda haka maimaita ba daidai ba baya sawa wai a ce a bar shi zai gyara. In za a bar shi ya gyara, to ai ba sai an turo annaba sun yi wa'azi ba.
Da sai a bar shi kawai.
Tunda yawwa, tunda annabi Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsare kanku da iyalanku daga wuta, bai ce ku ƙyale su za su kuɓutar da kansu daga wuta ba.
Nara. Na'am. To akramakallahu, kasancewar lokacin namu bai da yawa, kuma mun gode da wannan ziyara.
Na'am.
Muna godiya sosai wannan gidan TV mai albarka, kuma muna fatan gaba insha Allahu in mun samu dama za mu zo mu samu malam domin ci gaba da wannan program. Mun san yan uwa insha Allahu za su so wannan program. Muna godiya.
Insha Allah. Muna addu'a kuma Allah sa wannan talabijin albarka.
Menene? Na'am, amin amin, mun gode, Allah ya saka, akramakallahu.
Amin.
Allah amin wa iyyakum.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Madalla.
Shukran. Ahsana Allahu ilaykum.
Amin amin.
Ahsana Allah.
Masha Allah.